Ba wasu labarai daga Gabas ta Tsakiya da kuma Amurka suna fita, kuma labaran duk babu daɗi a cikinsu. An samu labarin ko in ce ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad da ta Amurka ta fitar da wani gargaɗi ga Jamhuriyar Musulunci da kuma al'umma da ke cikin faɗin Amurka da kuma da suke cikin Israel, musamman ma akan iyalan Donald Trump da kuma iyalan Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa Mossad ta gaya masa cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan 'ya'yansa. Kuma kun san Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa? In Mustapha Khamenei ya fitar da fatawa, sai an aikata ta, ko a ina kake sai an aikata wannan fatawan da in dai aka yi fatawa a kanka. To suna jin tsoron cewa ɗan Donald Trump da kuma ɗan Benjamin Netanyahu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza guda biyu, za a sheƙe su gabaki ɗayansu. Za a iya sheƙe ɗan Donald Trump kuma za a iya sheƙe ɗan Benjamin Netanyahu. Yanzu hukumar FBI da hukumar Mossad ta ware mugayen maƙudan kuɗaɗe don ta kashe a ɓangaren harkar security na kan 'ya'yan nan guda biyu, da 'ya'yan Benjamin Netanyahu da 'ya'yan Donald Trump. A ɗan nashi ma wanda ake tunanin za a hara, wani ɗan shi wanda bai fi shekara 18 ba mai suna Barron Trump. Rayuwarsu tana cikin hatsari tun da suka samu labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan a sheƙe 'ya'yan nan. Sai dai kuma ni wata fahimta nake so in isar: in ma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawan nan da ake zargi, to ni ban ga amfanin abin da zai haifar ba. Me wata riba Jamhuriyar Musulunci za ta sha, za ta amfana a cikin me 'ya'yan su kai? A ita burin Jamhuriyar Musulunci, in ma shiƙar za ta yi da gaske, in ta fitar da fatawa, ba zai wuce Benjamin Netanyahu ba da Trump. 'Ya'yan ba abin da suka yi. To don haka ba abin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi musu. Sai da al'umma suna danganta wannan zargin ne da ake yi wa Jamhuriyar Musulunci akan wani ƙage na propaganda, yadda za a ci gaba da razana al'umma su dinga tausaya wa Isra'il da ma gwamnatin Amurka. Saboda wannan ana tunanin cewa in dai Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa, to sai an aikata ta. Ba zan manta ba, akwai wata fatawa da wannan ya taɓa bayarwa wanda dukka baki ɗaya duniyar musulmai duk shiru suka yi akan fuskar abin. Akwai wani mawaƙi ko marubuci ne ya rubuta ayar Ƙur'ani ta ƙarya, ya yi wa Ƙur'ani shar kala-kala a cikin littafin shi. Na manta kan labarin, sai yanzu yake zuwa ƙwaƙwalwata. Na so a ce kafin zuwan ba da labarin nan ne na karanta, amma na san da yawa inda suka bi labarin Gabas ta su tuno wannan maganar. Wani ya mutu yanzu gaya, mawaƙi ne kuma marubuci ne, ya rubuta littafi akan cewa ko wata aya ce ta Alƙur'ani an goge ta ko meye daga cikin Ƙur'ani, ya yi ɓatanci da ita. Marigayi Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa a kan shi. Shi in dai shugaban 'yan Shi'a ya fitar da fatawa a kanka, ka saɓa wa wata aƙida ta addini, in dai fatawa a kanka, wallahi ko a ina kake, wallahi ko a ina kake, ko a ina kake, ka ji dai na gaya maka, wannan abin ya faru ne ba ɗaya ba biyu ba. Shi sa Iraniyawa idan suka gudu daga cikin Iran, waɗanda suka aikata wani mummunan laifi, in suka gudu gabaki ɗaya canja identity ɗin suke, kowa ma barin shi suke, saboda fitar da fatawa, shugaban 'yan Shi'a fitar da fatawa a kanka, wallahi ka shiga uku. Haka al'amarin yake. Duk malaman sunna da suke da malamai na ina ne, ba wanda ya fito ya yi Allah wadai da shi wannan marubucin da ya yi akan Qur'ani. Sai mucta wannan Imam Ayatollah Khamenei fitar da fatawa akan shi. Fatawa fa kurin ya fitar, ba cewa a sheke shi ba, kurin ya nuna ɓacin ransa kuma ya raddi akan shi da irin illar abin nan da aikata. Shi gan da yawan rubutun da musulmi ne, sai ya gudu daga addinin Musulunci, da yake yana zaune a Turai yana neman kuma baka, sai ya rubuta. To da aka rubuta wannan fatawan nan akan shi, wallahi mutumin nan naku, tunda aka samu wani ɗan Shi'a da ya je caka masa wuƙa, sai lahira mutumin ya tafi. Wallahi Allah sai lahira kayan nan. Labarin ya trending sosai, na so a ce na yi bincike na zo na kawo muku labarin nan. Tunda Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa akan shi, wallahi bai ƙara sati ɗaya a duniya ba sai da aka samu wani ɗan Shi'a ya je caka masa wuƙa. Kun ga ayar Qur'ani ya ɓata, ya yi maganganu akan ta, ya faɗi, ya ƙage, ya yi sharri, ya yi menene, ya rubuta littafi da abubuwan banza da na wofi ba, ya ƙagen nan ba. Wallahi ƙarshe sai sheƙe shi aka duk dan akan Imam Ayatollah Khamenei ya yi fatawa a kansa. To shi isa dukkan suka shiga cikin razani. In ma ƙirƙirar ƙarya suka yi, in ma abin ya faru, ake laƙaba cewa Mustapha Khamenei ya fitar da fatawa akan ɗan Donald Trump da ɗan Benjamin Netanyahu, wai rayuwarsa tana cikin hatsari. Shine yanzu aka kwara maƙudan biliyoyin dalolin kuɗaɗe don a ci gaba da basu tsaron da ba a taɓa basu a baya ba. Kuma menene, in dai sun fitar da fatawar, to duk abin da suka ce aikata sai an aikata wallahi.